بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. ‘Yan uwa waɗanda suka halarci wannan lacca a wannan masallaci mai suna Anas ibn Malik da ke nan unguwan Kalambaina a nan cikin garin Sokoto, birnin Shehu, da ma waɗanda za su kalle mu nan gaba da wanda suke kallon mu kai tsaye, ina wa kowa sallamar musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Da ƙarfin tsiya ana so a in koma ɗan jarida, duk da cewa ni almajirin malam ne, yadda ya taka nan ya kamata in taka. Almajirinsa ne da gaske, domin tun ina ɗan sakandare nake sauraron wa'azinsa. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya albarka a cikin rayuwarsa. Ku daina kallon sababu farin gemu tare da shi, kada ku ɗauka na yau ne, malam na jiya ne, duk da cewa zuciyar ta yau ne. An gabatar da malam a gurare daban-daban, babu buƙatar malam a ce shi wane ne, domin ficecce idan ka ce sai ka fito da shi, to sai ka ƙara shigar da shi duhu. Malam Amin Ibrahim Daurawa zai gabatar mana da wannan lacca mai taken suwane ne Ahlus sunna. Wa kullun yadda'i waslan bi Laila wa Laila la tuqirru lahu bidhaka. Kowa yana cewa shi saurayin Laila ne, amma ita duk bata yi da su ba. Kowa na cewa shi musulmi ne, kowa na cewa shi Ahlus sunna ne, amma ai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya faɗa mana cewa za a dare a rabu gida-gida, ƙungiya-ƙungiya, tawaga-tawaga, duk ‘yan wuta ne in ban da guda ɗaya. Sai aka ce su wane ne? Sai ya ce ma ana alaihi yauma wa ashabi. A wata ruwaya ya ce aljama'a, sai dai wanda yake kan abin da sahabbai suke kai, ko kuma wanda yake kan hanyar jama'a. Su ne waɗanda Allah ya ce duk wanda ya bi turbar da ba tasu ba, babu ruwan Allah da wannan turbar. Wa man yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi' ghayra sabilil mu'minin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam wa sa'at masira. Duk waɗannan da ma sama da abin da kuke tsammani za ku ji daga bakin malam, fatan mu Allah subhanahu wa ta'ala ya sa duka mu dan Allah, kuma Allah madaukakin sarki ya karɓa mana bayan ya bar mu akan turbar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana. Malam, Allah ya datar da kai, muna jira mu je shin mu din Ahlus sunna ne ko kuma mu din ma dai kawai wato cewa muke yi mu su ne, alhali mu din mun kauce. Allah ya sa dai muna kan hanya. Muna jira.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كلام الله, وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, وكل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم.
وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau washe gari na Lahadi, 1 ga watan Safar ko? 1 ga watan Safar, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina 1444, 29 ga watan 8, 2022. Allah cikin ikonsa, yau ma muna cikin garin Sokoto, birnin Shehu, a wannan unguwa ta Kalambene, Kalambaina, a cikin wannan gari na Shehu, tare da waɗannan 'yan uwa masu albarka. Ya Allah, mun yi tawassali da sunayenka masu girma da siffofinka maɗaukaka, ka sa abin da za mu faɗa ya zama alkhairi a gare mu, ka datar da harshenmu da zukatanmu. Wannan lacca da zan gabatar, na yi ta a cikin wannan gari yau shekara 27, a lokacin da muka samu gayyata domin yaƙi da Shi'a a wancan lokacin. Kuma ina zaton a wani masallaci ko Darud Da'awa, Darud Da'awa, a nan aka gabatar da wannan wato muhadara mai taken suwaye Ahlus Sunna, tare da wasu malamai guda biyu, akwai Sheikh Malam Abubakar Maude da kuma Sheikh Abubakar Jibril Limamin Farfaru, da Profesa Mansur, da wani Malam Usman Jabo, da wasu 'yan uwa da nake iya tunanuwa a wannan lokaci, 95, 1995. Shi yasa yau bayan shekara 27 na ga cewa ya kamata in sake maimaita wannan lacca mai taken suwaye Ahlus Sunna. Sannan abu na biyu, a ƙarshen wannan muhadara da zan gabatar akwai tambayoyi da zan yi guda biyar, wanda kowace tambaya tana da ja'iza na wannan Alƙur'ani mai girma da kuke gani, wanda duk ya amsa zai cancanci a bashi wannan Alƙur'ani tare da yi masa katafariya addu'a, Allah ya mai da shi abin da zai zama alfahari ga sunna da musulunci baki ɗaya. Don haka kowa sai kyallara idansa, domin tambayoyin da zan yi a cikin abin da zan gabatar za su faɗo. Da haka ka ji da kunne, ka riƙe da zuciya. Mai gabatarwa Dr. Ibrahim Desina, kun ga gemunsa da nawa, amma dai ya buɗe mana da wani hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wanda a kansa ake gina wannan jawabi. Taftariqu ummati ala 73 firqa. Al'umma ta za ta karkasu, za ta rarrabu, za ta watse, za ta tarwatse, za ta yi ɗaiɗaiɗaiɗai har gida 73. 72 finnar, 72 duk ‘yan wuta ne. Wa wahidatun fil janna, ƙwaya ɗaya ita ce a cikin ummatun Nabi sallallahu alaihi wasallam. Akwai ummatul da'awa, akwai ummatul ijaba. To ummatul ijaba din, ma'ana waɗanda suka yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to su ne za su karkasu. Wanda dama ba su imani da shi ba, su dama karkasun suke. Idan haka kenan al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallama iri biyu ce: ummatul da'awa, ummatul ijaba. Ummatul da'awa su ne Yahudu da Nasara da Maguzawa da duk wanda ba su shigo cikin addinin Musulunci ba, su ake kira ummatu da'awa, wanda ana kiransu su zo su imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ummatul ijaba, waɗanda suka amsawa Annabi sallallahu alaihi wasallama, suka yadda, suka gamsu Allah ya aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da Alƙur'ani da sunna, sun yi imani da shi, to a kansa ake magana ɗin.
Sai ce wa wahidatun fil janna, ƙwaya ɗaya a cikin 73 nan ita ce ya aljanna. Wa hiya ma kana ala mithli ma ana alaihi al-yawm wa ashabi. Wa hiya ma kana ala mithli, al-mithliya, ala mithli, abusa kwatankwaci. Fa in amanu bi mithli ma amantum bihi faqad ihtadaw. Ala mithli, abusa kwatankwaci da daidai abin da nake kai ni da sahabbaina. Da haka ma'aunin alfirƙatun najiya shine a kwatanta ta, a auna ta, a sa ta a sikelin abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake kai da sahabbansa. To wannan hadisi shine matashiyar wannan bayani. Ahlus sunna wal jama'a, ahlus sunnati wal jama'ati, ma'abota sunna da kuma tattaruwa. Domin jama'a ko jama'a, Sheikh Usaimin ya ce ana nufin ijtima. Kenan ahlus sunna wal ijtima, waɗanda suka yadda da sunna aqidatan wa ibadatan wa sulukan wa manhajan wa fi'ilan wa tarkan, zahiran wa batinan, wanda suka yadda sunna ce take hukunta maganganun bakinsu, sunna ce take hukunta ayyukan gabansu, sunna ce take hukunta ayyukan zuciyarsu, sunna ce take hukunta aƙidarsu, sunna ce take hukunta ibadarsu, sunna ce take hukunta mu'amalarsu, sunna ce take hukunta zamantakewarsu, sunna ce take hukunta rayuwarsu ta fili da rayuwarsu ta ɓoye. Aƙidarsu da ibadarsu da manhajinsu duka sun ɗora shi akan sunna. Ba sa yi sai sunna ta ce a yi, ba sa bari sai sunna ta ce a bari. Sunna ce take matsar da su, take tsayar da su. Da haka gaba ɗaya rayuwarsu akan sunna suke yin ta. Waɗannan su ne ahalus sunna. Wajen ta'arifin sunna ɗin akwai ta'arifi guda biyar. Don mun taɓa zuwa wani gari muka ce mu ne ahalus sunna, so ne tashi ce mu kuma mu ne ahalul qur'an. Na ce a wani gari ko muka ce mu ne ahalus sunna, so ne tashi ce mu ne ahalul farilla. Na ce to ashe akwai buƙatar a yi ta'arifin sunna, domin malamai sun karkasu har kashi biyar wajen ta'arifin sunna. Wannan yasa wancan da muka ce mu ahlus sunna ne, sai ce mu kuma ahlul qur'ani ne. Wato shi ya ɗauka in mun ce sunna to ba ma bin qur'ani. Wannan ko da muka ce mu ahlus sunna ne, sai ce wasu ahlul farilla ne. Ma'ana sunna indal fuqaha, kasa akwai farillan sallah, akwai sunnonin sallah. To da farilla da sunna wanne yafi ƙarfi? To kaga sai ce shi ahlu farilla ne, in mu ahlu sunna ne shi ahlu farilla ne. To sai muka ga akwai buƙatar in an ce sunna a yi ta'arifin me ake nufi da ahlu sunna. Shin sunna ta cikin ahalari da ƙawa'idi wanda ake cewa sunnonin sallah da farillan sallah da mustahabban sallah, wannan sunna muke nufi? Wanda in ka zo ta'arifinta a wajen malamai zaka ce as-sunna ma amara bihi shari'u la ala wajhil ilzam wa yusabu fa'iluhu imtisalan wala yu'aqabu tarikuhu. Irin wannan ne. Wa yusamma sunnatan wa masnunan wa mustahabban wa naflan. Abinda shari'a ta ce a yi, ta kwaɗaitar a yi, Kuma in kayi saboda Allah akan sunna, zaka samu lada, amma in baka yi ba, baka da alhaki. Wannan shine ta'arifin sunna indal fuqaha: ma amara bihi shari'u la ala wajhil ilzam, ma amara bihi shari'u la ala wajhil ilzam. An gane ko? To sai muka ga akwai buƙatar sun da duk aka zo a yi ta'arifin sunna a matakanta biyar. Akwai sunna lugatan, wanda yake nufin at-tariqu was-suluku was-sira. Wannan malamin lugha kenan. Akwai kuma istilahi na malaman aqida da tauhidi. Shine an ce as-sunna, sai ce ma kana alaihin nabiyyu wa ashabuhu min al-aqidati wal ibadati was suluki wal manhaj. Kenan sunna ta haɗe aƙida da ibada da mu'amala da akhlaq. Shine ta'arifin sunna a wajen malaman aƙida. Na uku, ta'arifin sunna a wajen malaman hadith, wanda mafi tsawo sukan shigar da abu bakwai cikin sunna. Su ce ma nuƙila ko ma ruwiya ko ma thabata عن النبي صلى الله عليه وسلم من قول أو فعل أو تقرير أو وصف خلقي أو وصف خلقي أو سيرة قبل البعثة وبعد البعثة. In an ce sunna, sukan shigar da abubuwa guda bakwai. A sunna yakan shigar da abu guda nawa? Guda bakwai. Min qawlin qalahu nabi sallallahu alaihi wasallama, fi'lin fa'alahu nabi sallallahu alaihi wasallama, taqrirun aqarrahu nabi sallallahu alaihi wasallama aw uqirra fi zamanihi min Allah ta'ala. Domin taqrir din guda biyu ne, akwai na Allah, akwai na Annabi sallallahu alaihi wasallama. Aw wasfin khalqi, ko a faɗi siffar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama na yadda Allah ya ƙera shi sallallahu alaihi wasallama, ya fi kowa kyau, kyan hali, ya fi kowa kyan sifa. Aw khuluqi, khalq wal khuluq, khalq, khuluq. Wannan kha'un din ana mata fatha sai zama khalq, shine abin da ya bayyana a fili. Khuluq, halittar ka ta ɓoye, su ne halinka. Wani an halitta masa haƙuri, an halitta masa juriya, halitta ce ita ma, amma wacce ba a gani sai ka aikata a gane. Akwai kuma khalq na zahiri wanda ake gani. Khuluq, ɗabi'arka da halinka kuma da al'adarka yadda aka halicce ka. Sannan aw sira qabla al-ba'sati wa ba'da al-ba'thati, ko kuma sira annabi sallallahu alaihi wasallam kafin aiko shi, a faɗi shekarunsa 40 kafin a fare masa annabta, ko a faɗi shekarunsa 23, a ba da tarihin rayuwarsa na tsawon shekara 23 bayan an fara masa wahayi zuwa wafatinsa. Da haka a wannan ta'arifin shine ashmal, ya haɗe aqwalun nabi, af'alun nabi, taqriratun nabi, sifatun nabi khalqiyya, sifatun nabi alkhulqiyya, sira qabla al-ba'sati ko qabla al-bi'sati wa ba'da al-ba'sati ko ba'da al-bi'sati. Wannan abun guda bakwai sun shiga cikin abin da ake kira wato sunna. Ko kuma wajen malaman usul, in kana karanta usulul fiqi za ga abu uku suke ɗauka a cikin abu bakwai ɗin nan in suna ta'arifin sunna. Su ce as-sunna al-qawliyya, as-sunna al-fi'liyya, as-sunna at-taqririyya. Ma'ana sunna a gurin su abu uku ne: abubuwan da suka tabbata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa da bakinsa, sun tabbata, sun cika ƙa'idodin tabbatar da hadisi, ana da yaƙini ko zato mai ƙarfi annabi ya faɗa, ko ana da yaƙini ko zato mai ƙarfi annabi ya aikata, ko ana da yaƙini ko zato mai ƙarfi wannan abin ya faru a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Allah bai hana ba, ko annabi sallallahu alaihi wasallama ya ji ya gani.
Ya nuna yarda da amincewa ta hanyar yin shiru ko goyon baya ko murmushi ko amincewa. Don da mummunan abu ne, sai ya ce ya gyara. Duk abin da ya wuce zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba a hana shi ba, to yana kan asali. Idan ibada ne, ya tabbata abota Allah da shi. Idan al'ada ce, ta nuna wannan al'ada bata ci karo da addini ba, da sai Annabi ya hana ta. Da haka al'aslu fil ibada al-man'u wal hadar. Asali baka bauta wa Allah sai da dalili, sai da nassi. Wal aslu fil ada al ibaha. Asalin al'ada kuma ba a hana ta sai da dalili. Muna da asali guda nawa? Asali guda biyu. Asalin al'ada ba a hana ta sai da dalili. Asalin addini ba a yin sa sai da dalili. Asalin al'ada menene? Ba a hana ta. Asalin ibada ba a yin ta. To a riƙe wannan ma. Wai kuma ina muku karatu, kuma tambayoyin da zan muku ina ba ku sata amsa. Wannan karatu da daɗi yake. Wani ya ce ba wanda ya fi Allah adalci. Zai tambaye ka a kabari, sai ya gaya maka abin da zai tambaye ka. Zai sa maka sikeli, ya gaya maka abin da zai cika sikelin da abin da zai ki cika sikelin. Ya gaya maka akwai aljanna, akwai wuta, akwai siraɗi, don kakka je ka ci an duba a gaya mu waɗannan ba. Ya buɗe wutar, ya bayyana maka duk abin da ke cikinta don kakkai sakaci. Ya buɗe aljanna, ya gaya maka duk abin da ke cikinta don kakkai wasa. Ashe ka gan baka shiga ba, kai kai wa kanka. Ahlus sunna wal jama'a. To sai tarifi na ƙarshe, shine tarifin fuqaha, wanda shi muka fara da shi. Da haka mun ji sunna lughatan, mun ji sunna inda ulama'il aqida, mun ji sunna inda ulama'il hadith, mun ji sunna inda ulama usulil fiqh, mun ji sunna inda fuqaha. To suwaye Ahlus sunna? Ahlus sunna ana kiransu da sunaye ko ana siffanta su da siffofi kusan guda 10. In kana kan tafi Ahlus sunna, zaka ji wani gurin a ce Ahlus sunnati wal jama'ati, wani gurin a ce a takaita a ce Ahlus sunna, wani gurin a ce ahlul jama'a, wani gurin a ce aljama'a, wani gurin a ce as-salafus salih, wani gurin a ce ahlul athari, wani gurin a ce ahlul hadith, wani gurin a ce alfirqa annajiya, wani gurin a ce at-ta'ifa al-mansura, wani gurin kuma a ce ahlul ittiba'. Ahlul ittiba'. Yasa akwai wani dan jan hankali a nan. Akwai wani babban malami as-Safarini, babban malami ne na hadisi, yana da lawami'il menene, lawami'in nujum ne, yana da wani littafi. Wannan littafin shi ya fara saka mutane a cikin ruɗu bisa ta'arifin da ya na Ahlus sunna. Sai ya ce Ahlus sunna suna da ɗa'ifa guda uku. Akwai ahlul athari, sai ce jagoransu Imamu Ahmad bin Hanbal. Akwai kuma asha'ira, sai ta'arifinsa da shugabansa shine Abu Hassan al-Ash'ari. Sai ce akwai Maturidiyya, shugabansu Al-Mansur al-Maturidi. To wannan ta'arifin da yayi, malamai sun ce ba ta'arifi ne ingantacce ba. Shigar da Maturidiyya da asha'ira cikin Ahlus sunna, cewa suna kan ma kana alaihin nabiyu wa ashabuhu qaulan wa fi'lan wa atiqadan, zahiran wa batinan, suka ce wannan akwai kuskure na wato as-Safarini. Allah ya yafe masa, ya karɓi, ya yafe ma kuskurensa. To sai kuma siffofi da ayyukan da suka bambanta Ahlus sunna, wanda a nan ne duk wanda aka faɗa sai ka auna kanka da shi. Babban abin da Ahlus sunna suka bambanta da shi da kowa shine al-i'tisamu bil kitabi was sunna ala fahami salafil umma. Al-i'tisamu bil kitabi was sunnati ala fahami salafil umma. Abin da ya bambanta Ahlus sunna da kowa a matakin farko shine alkitabu. Sun riƙe littafi tilawatan wa hibzan wa fahaman wa tafsiran. Sun riƙe alƙur'ani tilawatan wa hibzan wa fahaman wa tafsiran. Sannan na biyu, wa sunna. Sun riƙe sunna dirayatan wa ruwayatan, dirayatan wa ruwayatan.
Dirayatan wa ruwayatan. Sun riƙe sunna dirayatan wa ruwayatan. Sun riƙe Ƙur'ani tilawatan wa tafsiran wa fahaman wa amalan. Na'am, Ahlus sunna sun riƙe Ƙur'ani tilawatan wa hifzan wa fahaman wa amalan. Sun riƙe Ƙur'ani tilawatan wa hifzan wa tafsiran wa fahaman wa amalan aw tadbiqan. Area nake nuna muku inda tambayoyi za su faɗo. To da haka, to Ƙur'ani kaɗai, kowa ma sai ya ce mu ma ai mu riƙe Ƙur'ani, sai mu ce ba mu da matsala da kai wajen tafsirin Ƙur'ani. Su manhajinsu na tafsirin Ƙur'ani suna auna shi ne a matakai guda shida. Tafsirin Ƙur'an bil Ƙur'an, tafsirin Ƙur'an bis sunna as-sahiha, tafsirin Ƙur'an bi aqwalis sahaba, la siyama al-mu'tanina bit tafsir, tafsirin Qur'an bi aqwalit tabi'in, tafsirin Qur'an bir ruju'i ila kutubul lugha adaban wa lughatan wa sarfan wa nahwan wa balagatan. Da akwai at-tafsirul balagi, akwai at-tafsirun nahawi, akwai al-ittija an-nahawi, akwai al-ittija al-balagi, akwai al-ittija al-balagi. Wani zaka kana kan tafsirin sa balaga ta fi ƙarfi a ciki, sai a ce ittijahin mai tafsirin al-ittijahul balagi. Wani ittijahin sa nahawu ne, sai a ce al-ittija an-nahawi, shi ya fi karkata zuwa ga nahawu. Wani al-ittija ne al-lughawi, wani al-ittija al-balagi, wani an-nahawi. Akwai kuma su al-ittija al-aqdi, wani as-salafi, wani al-maturidi, wani al-ash'ari, wani ar-rafidi ma, wani as-sufi, wani akaza. Ittijahat ne ga suna iri-iri a wajen tafsirin ma. To akwai kuma at-tafsir bir ra'ayi wal ijtihad, ar-ra'yi al-mahmud wal ijtihad. Saboda akwai ar-ra'yi al-mazmum, akwai ar-ra'yi al-mahmud. Ar-ra'yi al-mahmud, ra'ayi mai kyau, shine wanda aka gina shi alal ilmi wal adali wal insaf. Ar-ra'yi al-mazmum shine wanda aka gina shi alal jahali wal zulmi wal hawa. Mutum yana fassara Qur'ani bil jahali, ko yana fassara Qur'ani bil zulmi, ko yana fassara Qur'ani bil hawa, to ya fita daga manhajin Ahlus sunna. Al-manqul wal ma'qul wa taqdimul naqal alal aqal. Al-aql as-salim wan nass as-sarih la yastadimani wa la yakhtalifani wa la yata'aradani. In ka ga nassi ingantacce ya ci karo da hankalinka, to a tuhumi ko dai hankalin ko nassin. Amma hankali lafiyayye da nassi ingantacce ba sa karo. In dai haka na da hankali lafiyayye kaga nassi ingantacce sun ci karo da kwakwalwarka, to kawai gaskiya ka tuhumi kwakwalwar, kana buƙatar ka je wajen malamai su yi maka bayani. Da haka Ahlus sunna babban abin da suka bambanta da shi shine sun gina bayanansu akan kitabullah wa sunnati nabi sallallahu alaihi wasallama ala fahmi. Domin Qur'ani da sunna in ba a ɗaure shi da fahimtar magabata ba, kowa zai iya saka san ransa a cikin fassara ko tafsiri. Yanzu wani zai iya ja maka aya ya fassara ya ce kaza take nufi, sai ka ce masha Allah. Don Allah, a cikin karnin farko cikin sahabbai, ka fi su sanin Qur'ani ko sun fi ka sanin Qur'ani? Ya ce eh, gaskiya sun fi ni sanin Qur'ani. To a cikin su waye wannan fassarar? Ka kawo mu mutum ɗaya tak da sanadi ingantacce zuwa gare shi ya fassara aya yadda ka fassara.
Buhita ya kawo hujja ko? To da haka wannan fahimus salafus salih din shi yake daure, shi ya bambanta Ahlus sunna da kowa. Kowa zaka ya ce Qur'ani, Qur'ani, sunna, sunna, amma sai ka ce akan fahimtarwa, akan fassararwa, akan ganewarwa, akan manhajin wa. Wannan shine abu na farko. Sannan na biyu, at-taslimu lillahi wa lirasulihi. Abin da ya bambanta Ahlus sunna da sauran, Ahlus sunna sun sallama wa Allah da manzansa. Wa yusallimu taslima ɗin nan, fala wa rabbika la yu'minun hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. Sannan Ahlus sunna, wato aqida Ahlus sunna, akwai ittisalus sanad ila nabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan aqida ta Ahlus sunna ba wai wani ne shi yasa aka ce Ahlus sunna, ba ce ahlu Abubakar ko Umar ko Usman ko Ali ko Talha ba, a'a, sahabban ma ba a jingina kai tsaye gari, sai aka ce Ahlus sunna zuwa ga sunnar annabi. Za ga duk wata aqida ta duniya wacce ba ta Ahlus sunna ba, ana jingina ta ne in ma ga wanda ya kirkiro ta, sai ka ji sunansa a cikin aqida, wa in ma ƙauyen wanda ya kirkiro ta, sai ka ji sunan wani ƙauye a cikin aqidar, ko garin ko ƙauyen, ko kuma wata magana da suka faɗa suka bambanta da ita, sai a jingina su zuwa ga maganar da suka faɗa. Amma Ahlus sunna na ke cewa kawai Ahlus sunna, sunnatu man ma kana alaihi nabiyyu wa ashabuhu, abin da annabi yake kai da sahabbansa, aqidatan wa ibadatan wa sulukan. Amma ka duk wata aqida zaka iya ka kawo ta, zaka dan ji sunan wani abu a ciki wacce zaka iya tunowa, wanda shi ma yana cikin abin da za a yi tambaya, wanda za a cancanci samun wannan Alkur'ani da kuma katafariyar addu'a. Okay, daɗe. To saboda haka Ahlus sunna aqidar shi yasa lokacin da aka nemi Sheikhul Islam ya rubuta al-Aqidatul Wasitiyya, sai ya ce ai ba a karɓa aqida daga gurina ko daga na sama da ni ko na ƙasa da ni. Ita aqida dole ta zama tana da isnadi zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ba a karɓa aƙida daga gurina ko na sama da ni ko na ƙasa da ni, sai dai a faɗe ta zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Tunda an ce aƙida, aƙida me ma'anan aƙida? Kaso wani yana cewa aƙida sai ya shiru. Aƙida fa iri biyu ce. Akwai al'aƙida as-sahiha, akwai al'aƙida al-fasida. Da haka kowa ma yana da aƙida. Dan na ji wani yana cewa wallahi ba shi da aƙida, an ce a yana da aƙida. Ba wanda ba shi da aƙida a duniyar nan, kan ma ka sake cewa wani ba shi da aƙida, dan sai a yi maka dariya. Kana Ahlus sunna ka ce wani ba shi da aƙida, sai dai bambanci shine aƙidar tasa wace iri ce. Maka taɓa ganin wanda ba shi da aƙida? Don haka shi yasa malamai suke kara al'aqida as-sahiha, as-sahiha, saboda makharijul huruf. Asamu mun sha abin nan da yawa, mun sha kuka da yawa, ba irin su awa ma sani ba ne da ka ji makharijul huruf malam kamar ruwan sama. Al-aqida as-sahiha, wacce kuma al-aqida al-fasida, aqida mai inganci, aqida mara inganci. Sheikh Usaimin a cikin sharhin Aqidatul Wasitiyya yayi ta'arifin mai aqida. Na farko dai lugatan min al-aqdi, wal aqdu huwa ash-shaddu war rabtu bi ihkami, kullawa, kudirewa, kamar kulli, me kuke cewa nan? A kama abu da kamar zare da zare ko igiya da igiya, a kama a ɗaura. Da haka aƙida na nufin da Hausa ɗauri ko ƙulli ko ƙudiri. Shi yasa duk wani abin da za a yi shi ɓangare guda biyu sai kaga wannan kalmar ta shigo. Wala ta'azimu uqdatan nikahi, uqda, ya ayyuhal ladzina amanu awfu bil uqud wa min sharrin naffathati fil uqad. Shine aqadu, kullawa. Sai ce hukumar zihinul jazim, fa in dabaqa al haqq wal waqi'a fa huwa haqqun wa maqbul, wa in khalafa al haqq wal waqi' fa huwa mardudun wa batil. Aqida shine kudirin zuci. Idan abin da ka kudire yayi daidai da nassi, To wannan aƙida ka ingantacciya ce. Yanzu misali mu ɗauki Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Allah ya kama sunan Isa sau 25 Alƙur'ani, Ibnu Maryam sau 24, Almasihu sau 11, Maryam sau 34. To ƙudiri uku ne akan Annabi Isa, dole ka ɗau aƙida ɗaya. Aƙidan masu cewa Annabi Isa abduhu wa rasuluhu wa kalimatuhu alqaha ila Maryama, aƙidar suwaye wannan? Aƙidan musulmi. Aƙidan masu cewa Annabi Isa ɗan Allah ne, aƙidar wa? Aƙidan masu cewa Annabi Isa ɗan zina ne, aƙidar Yahuda, dan su suka tuhumi uwarsa da cewa ma kana abuki imra'a sau'in wa ma kanat ummuki bagiya. Suna tuhumar babarsa da cewa ina ta samu wannan ɗan. Kenan sai ya zama aƙida uku ce: aƙidar guluwi, da aƙidar jafa'i, da kuma aƙidar tsaka-tsaki. Masu aƙidar guluwi suna wanda suka ce Annabi Isa ɗan Allah ne, sun rasa matsayin da su ba shi, suka kai shi matsayin Allah. Ce ya bani Isra'ila abudullaha rabbi wa rabbakum innahu man yushrik billah faqad harrama Allahu alaihi aljanna wa ma'awahu an-nar. Laqad kafara allazina qalu inna Allaha thalisu thalasa. Laqad kafara allazina qalu inna Allaha huwa al-masih ibn Maryam. Allah ya kafirta masu wannan aqidar da kansa, ba wai jira ya wata ƙungiya ta kafirta shi ba. To da kansa laqad kafara. Wanda duk ya ce Allah shine Masihu ko ya ce Allah uku ne, kuma harrama Allahu alaihi aljannata wa ma'awahu an-nar. To kun ga ashe akwai kudiri uku akan Annabi Isa. Mu kudirin mu mun ce Abdullahi wa rasuluhu. Abdullahi raddi ne gawa? Ga masu guluwi. Wa rasuluhu raddi ne ga masu jafa'i. Abdun ne lillah wa rasulullah, Abdullahi wa rasuluhu. To haka an rushe guluwi da jafa'i. In ka ce Annabi Isa Abdullahi ne, to kaga ka rushe masu cewa Allah ne. In ka ce Rasulullahi ne, ka rushe masu cewa ɗan zina ne. Dan duk cikin darajar da Allah zai baka, ba darajar ta kai a ce kai annabi ne, manzo. Daga nan sai dai kai sama, amma ba baya. To kun ga ashe wannan shine ma'anan aqida kenan. Mu aqida mu akan Annabi Isa cewa Abdullahi wa rasuluhu wa kalimatuhu alqaha ila Maryama, inna masala Isa inda Allahi ka masali Adam khalaqahu min turabin thumma qala kun fayakun. Sannan aqida Ahlus sunna wal jama'a wato salihatun li kulli zamanin wa makanin wa halin wa ummatin. Aqida Ahlus sunna ba ta expire, ko ba ta da iyaka, ba ta da boda. Shi yasa zaka samu Ahlus sunna a Najeriya, ka same shi a India, ka same shi a China, ka same shi a Saudiya, ka same shi a Kana, saboda ita aqida ba ta da hudud, ba ta da boda. Ba za a ce 'yan Najeriya na Ahlus sunna, 'yan can ko a'a, aqida ce guda ɗaya. Shi yasa da ka je ko ina a duniya in kana sunna, da ka gama da Ahlus sunna sai ka kun zama ɗaya. Sai ga shiga ku iri ɗaya, maganganun ku iri ɗaya, ibadar ku iri ɗaya, itiqadin ku iri ɗaya. Kuma na da can haka suke, na yau haka suke, na ƙarshe ma haka suke. Da haka salihatun ce li kulli zamanin wa makanin wa ummatin. Ko da aiki ne wanda ya kudire ya aikin sai ya zama irin wannan al'umma din. Sannan Ahlus sunna akwai alwuduh was suhulatu wal bayan. Aqida Ahlus sunna tana da bayyana, babu cikurkudewa da rudewa a ciki. Din dai ka ji rudu ana kame kame, ana li annahu law kana kaza la kana kaza, to ba aqida Ahlus sunna za a koya maka ba. Amma nassi karara za a gaya maka da abin da nassin ya kunsa. Sannan aqida Ahlus sunna akwai al-ilmu wal adlu wat taqwa. An gina ta akan ilimi, Ahlus sunna ba su abu da jahilci. Wal adalu, an gina ta akan adalci, Ahlus sunna ba sa yin zalunci. Wat taqwa, an gina ta akan tsoron Allah, Ahlus sunna ba sa bin son zuciya. Sannan aqida Ahlus sunna tajma'u baina matalibir ruhi wal qalbi wal jasad. Aqida Ahlus sunna ta hada buƙatu uku: buƙatar rai, akwai tarbiyyar rai a aqida Ahlus sunna, wal qalb, da kuma tarbiyyar zuciya, wal jasad, da kuma gangan jiki. So ba a kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya siffanta Annabi Dawud alaihi salam cewa yasumu yawman wa yuftiru yawman. Limaza?
Yasumu yawman wa yuftiru yawman. Ya ga ya ce wa kana la yafirru iza laqa, saboda qawiyul jasadi ne, qawiyur ruh. Idan ka ci abinci yau, gangar jikinka za ta yi ƙarfi. In kai azumi gobe, ruhinka zai yi ƙarfi. Da haka azumi abincin ruhi ne, cin abinci kuma abincin gangar jiki ne. To ya haɗa maslaha biyu, shi yasa in ya gamu da kafirai baya gudu. Wa kana la yafirru iza laqa, saboda quwwatul jasadi wa quwwatul ruh. Ya ba wa gangar jikinsa haƙƙinsa, ya ko ya ba wa ruhinsa haƙƙinsa. Sannan al-iqtisaru fi talaqi ala kitabi was sunna. Ahlus sunna sun taƙaita macirar dalilinsu daga littafin Allah da sunnar manzo Allah da ijma'in sahabbai da kuma al-qiyasus sahih. Ahlus sunna ba sa karɓar dalili daga mafarki. Ahlus sunna ba sa karɓar dalili daga ina? Ko kwakwalwarka ko lissafinka ko tunaninka ko haka ki ana cewa duk ba dalili ba ne a wajen Ahlus sunna. Kai ka kawo musu dalili daga littafin Allah da sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam bisa fassarar magabata na ƙwarai. Sannan Ahlus sunna sun bambanta da sifa ta al-ittiba wa tarkul ibtida. Ahlus sunna masu bi ne, ba masu kirkira ba ne. Ita kirkira ta halatta a cikin al'ada, amma bata halatta ba a cikin addini. Wannan yasa Sheikh Muhammad, Sheikh Abdulrahman yake cewa hadisi biyu na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine mizanul a'malil zahira da mizanul a'malil batina. Ayyukan mu akwai na fili, ma'auninsa shine hadisin na Aisha, man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa rad, man ahadatha fi amrina haza ma laysa minhu fa huwa rad. A amal wal ihdas. Shi Usman dan Fodiyo a cikin littafin Ihya'us Sunna ya ce wannan hadisai guda biyu kowanne akwai aikin da yake, kowanne kuma akwai ranarsa. Idan ka ga mutum zai aikata bid'a, me ya kamata ka ja masa? Man amila amalan. In ka ga mutum zai kirkiri bid'a, me za ka ja masa? Man ahadatha. Domin wanda ya zo zai aikata bid'a, in ka ja masa man ahadasa, sai ya ce ni ba kirkira ne ba, ni aikata ne. Ka ce to ba wannan ne naka ba, shi na manta ba wannan hadisin ne naka ba. Shi kuma wannan kirkirowa ya bai aikata ba, in ka ja masa man amila sai ce kaga na aikata, ka ce okay, ba naka ba ne wannan. Shi yasa hadasa yana rukuje kirkiro bid'a, amila yana ruguje aikata bid'a. Kuma waɗannan hadisai guda biyu, da ɗaya kawai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, to da ɗaya da wani ya fice sai ya ce ai hadasa aka ce. Duk da hadasa in an rushe abin da ka kirkira, an rushe aiki ƙarƙashin sa, amma wani kirkira yayi, wani aikatawa yayi, to sai a rushe kirkira da man ahadatha, a rushe aikatawa da man amila. Shi yasa bai ce, sai ce fi amrina. Me al'amarin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam? Addini. Kenan idan ka kirkira, ka kirkiri kofi, ko ka kirkiri gilas, ko kirkiri lasifika, ko ka kirkiri microphone. Dan wani sun taɓa yin munazara don sai ce masa to Annabi ya sa gilas? Ce bai sa bai. Ce to kai ma kai bid'a. Annabi ya magana da loudspeaker? Ce bai. Ce to kai ma kai bid'a. Annabi ya hau mota? Ce bai. Ce to mun magana ku ce ana bid'a, kai ba bid'a kai ba. Sai ce aka Annabi ya sa agogo? To kai me yasa ka sa? Aka kai ma kai bid'a. Na'am, sai ka ce mi? Yace saurara ka ji, duk wanda ya sa agogo ibada yayi? Don na gan shi a hannun Fafaroma. Da agogo addini ne ko da me? Saboda me amfanin agogo? Ganin lokaci. Ashe kowa ma yana son ya ga lokaci. Ashe ba ibada ba ne shi, shi ganin lokaci ne kadai amfaninsa. In ka san lokaci sai ka cire ka jefar. Da haka shi ba addini ba ne, ganin lokaci ne ko? Shi yasa in ka ɗaura shi lada nawa? In ka cire shi alhaki nawa? In ku addini ne, dole sai an samu lada a wajen yi, an samu alhaki ko rashin lada a wajen rashin yi.
Ashe kaga ba addini ba ne, al'ada ce. Shi yasa ba wanda ya faɗi falalar sawa ko ya faɗi falalar cirewa. Haka idan da zaka iya magana kowa ya ji, wannan wasila ce, ba ita ce ba don sifika ba, don ta isar da murya ne. Da Allah zai maka murya da kowa zai ji, kana buƙatar ta? Ashe kaga ba addini ba ce ita. Yasa ana ganin ta a masallaci, mai sai da maganin gargajiya ma sai ya sa ta, wajen kaɗe kaɗe ma sai a sa ta. Haka wannan ka sa ne ko dan ya ƙara maka gani, ko dan ya tare maka iska da ƙura, ko ma dan kai kwalliya. Kaga ashe kenan ba ka sa ba ne don Allah ya baka lada, ba farilla ba ne, ba sunna ba ne, ba kuma haramun ba ne, ba makaruhi ba ne. Haja ce take sa a samu, baka buƙata sai ka cire. Shi kaga ba addini ba ne. Mu abin da muke cewa an kirkiro shi an yi laifi shine abin da kake son Allah ya baka lada annabi bai saka ba. Amma baka neman lada shikenan. Ko ka ce masa, a to kai yanzu da kake wannan abin lada kake so? Eh, to wai saka? In ka ce ba lada kake ba, je ka kai ta yi. Amma dai ka jingina shi ga lada, to ka mai da shi addini. In ko ka mai da shi addini, to sai ka kawo hujja. In ko baka da hujja, to sai ka tafi. Da haka Ahlus sunna suna da kafewa akan bi, ba su yadda da kirkira ba. Sannan Ahlus sunna laysa lahum imamun mu'azzam ya'khuzuna aqwalahu kullahu wa yad'una ma khalafahu illa ar-rasul sallallahu alaihi wasallam. Ahlus sunna suna da wata ɗabi'a, ba su da wani mutum ƙwaya ɗaya a duniya rak tallin tal da dukkan maganganunsa ake karɓa sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wanda ba manzon Allah ba, to kowaye shi, maganganunsa sai sun hau sikelin na manzon Allah. Da haka Allah ya saka Imam Malik da ya faɗi wani tsaye yana karantawa a masallaci Annabi sallallahu alaihi wasallam, cewa kullu ahadin yu'khazu min kalamihi wa yurad illa sahiba hazal qabr. Ce kowane mutum a duniya, kowaye, komai girmansa, maganganunsa suna iya zama a mizanin karɓa, suna iya shiga mizanin watsarwa. Wanda maganganunsa ba ka da iko ka watsar da su, in dai ya faɗa ko ya aikata, shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan da maganganun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ayyukansa ake auna maganganun mutane, ba da maganganun mutane ake auna maganganun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan hadisi ba mazhaba kowa bace, hadisi na manzon Allah ne. Fahimta hadisin shine mazhaba. Shi hadisi ba mazhaba kowa ba ne, amma fahimta hadisin ana ake samun me? Ake samun mazhaba. Yasa da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kakku sallah sai a Banu Quraiza, sai aka samu me? Sai aka samu mazhaba biyu. Mazhaban masu ganin ko rana za ta faɗi sai an kai can, mazhaban masu ganin sauri aka ce ayi, tunda ba a yi sauri ba lokacin sallah a tsaya a yi sallah. Ko mazhabar waɗanda suka zo babu ruwa suka yi taimama, kafin lokaci ya fita sai suka samu ruwa, sai ɗaya ya sake, ɗaya ƙi sakewa. Da aka zo gaba Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce me? Ya ce wanda ya sake lakal ajaru marratan, wanda bai sake ba ya ce asabta sunna. To da asabta sunna da lakal ajaru marratayn wa yafi? Lakal ajaru marratayn kuma fa, to ana samun lada ba abu sunna ba. Yanzu fa muka ga magana da ku. Lakal ajaru marratan, in bai bi sunna ba zai samu lada? To ya za ku ce kuma asabta sunna ya fi lakal ajaru marratan? Domin shi wannan asabta sunna wa lahu ajar kuma, dan da bai bi sunna ba zai samu lada ba. Na'am, shi wacce ya dace da sunna, amma dacewa da sunna shi ma akwai lada. Shi kuma wancan ya dace da sunna da ƙari, ƙarin shine yayi aiki ko ba ya dace da sunnar, da haka ya samu lada nawa? Biyu. Shi yasa ba a cewa kowa kai sake aikata abin da ya aikata ba. Da ya ce lakal ajru marratan wala ta'ud, kai kuma asabta sunna, to sai ya ce lakal ajru marratan. Saboda yayi sallah farilla ya sake ta, sai ɗaya ta zama nafila. Shi ko wannan bai sake ba, sai ya dace da sunna. Na'am, yana da ajarin farilla, yana da ajarin nafila. Sannan kuma an ce alaka ajaru marratan, yana asabta kenan, in asaba al-hakim falahu Ajran wa in akhta'a falahu ajrun wahid. Na'am. To kun ga Ahlus sunna wal jama'a kenan suna da wannan cewa ba su da wani shugaba sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan ad-dukhulu fi ad-din kullihi aqidatan wa ibadatan wa sulukan wa mu'amalatan wa manhajan. Ahlus sunna sun shiga addini gaba ɗaya, komai sai sun ji yaya addini ya ce ayi, komai kankantansa, komai girmansa. Udkhulu fi silmi kafa. Ahlus sunna sun karɓi addini ne bi shumulihi wa aqidatihi wa ibadatihi wa mu'amalatihi. Sana Ahlus sunna yu'azzimuna salaf bila guluwin wala taqsir. Ahlus sunna suna girmama sahabbai da tabi'ai da duk wanda ya cancanci girma, amma ba sa wuce gona da iri, ba sa kasa gona da iri. Wannan yasa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah a cikin Al-Aqidatul Wasitiyya yake cewa Ahlus sunna wal jama'a sun bambanta da sauran ƙungiyoyi ta waɗannan fuskokin. Yace al-wasatiyya, bal humul wasatu fi firaqil umma, kama anna al-ummata hiya al-wasatu fil umam. Sheikhul Islam ya ce Ahlus sunna su a tsaka-tsaki suke tsakanin firƙoƙin al'umma, kamar yadda al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam ita ce a tsaka-tsaki tsakanin al'ummatai. Sai ce fahum wasatun fi babi sifatin lahi ta'ala baina ahli ta'dil al-jahmiyya wa baina ahli tamsil al-mushabbiha. Ahlus sunna a cikin babin siffofin Allah da sunayensa suna tsaka-tsaki tsakanin aƙidar masu korewa Allah siffofinsa da sunayensa da kuma masu kamanta Allah da halitta. Hatsari ne guda biyu, sai Ahlus sunna Allah ya sa suka tsaya a tsakiya. In kai sama sai ka haɗu da mu'addila masu korewa Allah siffofinsa da sunayensa, in kai ƙasa sai ka faɗo masu kamanta Allah da halittarsa. To shine ka tsaya a tsakiya ka tabbatar da siffofin Allah ba tare da kamanta shi da halitta ba. Laisa ka mislihi shay wa huwa samiul basir, shi da tsaka-tsaki. To Ahlus sunna sun ci nasara a wannan babun, ba su faɗi ba. Da haka in ka faɗa cikin masu korewa Allah sifofinsa, ka faɗa cikin aƙida ta suwa, ta mu'addila jahamiya. In kuma kaiwa Allah kaman kace yayi kama da halitta, to ka faɗa cikin mushabbiha, wato kayi asara. Sannan na biyu, Ahlus sunna a cikin babin wato af'alillah, ayyukan Allah subhanahu wata'ala, suna tsakanin ƙadariya da jabariya. Wato akwai wata ƙungiya su waɗanda suke cewa komai ɗan adam yayi to shi ya aikata abin ta hanyar ƙirƙira abin ba tare da sanin Allah ba. Da kuma masu cewa a'a, duk abin da ka aikata Allah ne aikata kai tsaye, da kan ya kama ka da laifi ma wani abu ne daban. To sai Ahlus sunna suka ce Allah shi yake halitta aiki, kai kuma kai kake aikatawa. Da haka za a kama ka da laifin aikatawa ne, ba da laifin halitta aikin ba, don ba ka iya aiki sai an halicci aikin. Aikin halittarsa Allah yi, amma aikata shi kuma kai ka aikata. Da haka zai kama ka ne da laifin ya hana ka ka aikata ka aikata, amma ba zai kama ka da laifin kai ka halicci aikin ba. Sannan a cikin babin wato alwa'id, cewa Allah ta'ala a cikin shiga wuta da aljanna, su Ahlus sunna a cikin babin kaba'ira, manya-manyan laifuffuka, wanda ya sha giya, ya yi zina, ya yi caca, bai taɓa cewa ya tuba ba, ya mutu, in ya tafi lahira mai hukuncinsa? Yana shan giya ya mutu, ko yana cikin zina suna tare da karuwan, ko gama zina bai ba, yana tsakar zina sai ya mutu, a haɗaka tare da su ya mutu, mai hukuncinsa? Na kai mai kace? Ga wani can kace me? Dan ina ne? Na musulmi ne, yana sallah, yana salati, yana istighfari, yana son annabi, yana son Allah, sai ya je ta shan giya, ya ta shan giya har ya mutu, aka tarar da shi a cikin kwalbar giya ko a cikin tulun giya, ya mutu da giyar yana sha, aka ɗauko shi aka yi masa sallah aka binne shi. Ina za shi? Na'am, ta hata mashiyatillah. Allahu akbar. In sha'a azabahu wa in sha'a. Muna je masa tsoron laifin da yayi, amma ba za mu yanke cewa Allah ba zai masa gafara ba. Kuskuren da wani yake nan, ya tarar da wani yana laifi, ya ma wa'azi bai daina ba, Ya zo ya tarar yana yi, ya sake masa wa'azi bai daina ba, ya sake tarawa yana yi, ya masa wa'azi bai daina ba, sai ce wallahi Allah ba zai ma gafara ba. Kaji malam ya yi fushi. Kai malam da aka ce kai ta yi haka mutu kana wa'azi, sai ya fushi ya ce ba za a yi maka gafara ba. Sai malamin ya mutu, mai laifin ya mutu, sai Allah ya ce kai ka rantse ba zan gafara ba, to kai tafi wuta da kace ba za a gafara. Akara makalla mai wa'azi da kace wancan ba zai shiga aljanna ba saboda ya mutu yana aikata sabo, ba halatta saban ya ba, to kai tafi wuta. Shi kuma da kace ba za a masa gafara ba, shi kuma ya tafi aljanna. Kai wani ma saboda tsoron da ya ji na Allah, yayi laifin, yayi laifin, yayi laifin, sai tara yan sai ce kai, haɗuwa da Allah ba kyau, da haka in na mutu ku kona ni, sai kun bari na zama toka, sai ku je ku barbada toka a cikin ruwa, saboda in qadarar lahu alayya, in Allah ya samu iko a kaina. Kun ga jahilci, bai san cewa ko ka ƙone ko mai ka zama sai Allah ya tashe ka ba. Ƴaƴansa suka zartar da wasiyar mahaifinsu, suka ƙone shi, ba a yi jana'iza ba, suka ƙone shi, suka zuba tokar. Shi a dabararsa gani yake ya gudu. Kaga ne da ya yarda da Allah, ya yarda zai azaban, ya yarda ya yi laifin, amma kuma ya jahilci cewa fa ko toka ka zama za a mai da kai. Sai Allah ya haɗa shi, sai gashi a gaban Allah. Sai me yasa kai haka? Wallahi tsoron ka nake ji. Yace to na yafe maka, wuce. Allahu akbar, Allahu akbar. Allah kenan. In baka san Allah ba sai ka raba shi da bayinsa. Akwai wani mutum kullun shi sai ya sha giya, kuma sai ya zo majalisa annabi. Baya fashin shan giya, baya fashin zuwa makaranta. Akara makalla, kai ne kake da majalisi, majalisin shek ɗin nan, sai ga wani dan giya zo da kwalbarsa. Akara makalla, ina zan zauna? Ka ce kai, tafi gaba mutane guri, ka shawo giyar zaka ta wa'azi, tafi gaba mutane guri, yan agaji ku yi waje da shi. Sai mu ce ka saba manhajin annabi sallallahu alaihi wasallam. Ai ka ce ku dan saba masa guri, kana je ji to zauna a nan a ci gaba da karatu. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya karyo, ya sa a karyo abun bulala, a yi masa cap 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 haka 40, a ce to. To sai wani sahabi abin yana bashi haushi, shi fa ba shi ya laifin ba, shi aka wa ba, amma yana jin haushi saboda kishi. Sai ya ce alaika la'anatullah, kai da Allah ya tsine ma, mamakin yadda kullum sai an zo da kai. Sannan ce la tu'in alaihi shaitan, la tu'in alaihi shaitan, fa innahu yuhibbu Allah wa rasulahu. Kakka taimaki shaidan a kansa, duk da kaga yana shan giyan nan, yana son Allah, yana son annabi. In ji shaidarwa. Ashe za a iya samun ahlus sunna ya zina, za a iya samun ahlus sunna ya sha giya, za a samu ahlus sunna ya sata. Wannan sunansa yayi laifi. Wannan bai fitar da shi daga musulunci ba, bai kuma fitar da shi daga aqidar sunna ba. Kamar yadda gashi an samu wani a zamanin annabi sallallahu alaihi wasallam da yafi kowanne tsarki ya sha giya, annabi ya hana al'ance shi. Kuma wata ta yi zina ta zo da ciki, ce ya rasulullah, wannan cikin na zina ne, kai min haddi. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce to ki je ki haihu, saboda ba za a yi haddi da ciki ba, shi cikin laifin me? Ina son fita muku da wani fikihu guda biyu a nan ne. Ta je ta haihu, aka ce to an muke haddi wa zai shayar da shi? Yana da haƙƙin a yi me? Ba fa ɗan halal ba ne, amma yana da haƙƙin a haife shi. Ba ɗan halal ba ne, amma yana da haƙƙin a shayar da shi. Bayan ta shayar, ta haife shi, ta shayar da shi, sai kuma ga ta ta zo, ya ce to an muke haddi kuma wa zai rene shi ya riƙe shi? Sai wani sahabi ya ɗaga hannu ya ce ni a bani renansa da riƙonsa. Allahu akbar. Ka ji mumina, mumina amma ta yi zina. Karama kalla, laifin mai laifi baya korarsa daga majalisin ahlus sunna. Kuma kan mutum ya ɗauka dan mutum yayi laifi ya fita musulunci, ko dan yayi laifi ya fita daga sunna. Ka jana kaji yana ahlus sunna amma yayi kaza. Ka san akwai yan zafin kai a cikin sunna, suna ga duk wanda ya laifi sai a ce anna ai ba ahlus sunna ba ne, ya sha giya, ba ahlus sunna ba ne. Kun kama gaba mutane guri, kai da kai zina tafi. Karama kalla, wannan laifi ne tsakaninsa da Allah. In ya ga dama ya yafe masa, in ya ga dama ya dandaka shi. Ba abin da ya shafe mu, shi da Allah ne. Mu dai mu masa wa'azin ba kyau zina, ba kyau sata, ba kyau kaza. In kayi akwai laifi iri kaza a kanka, akwai azaba iri kaza a kanka in Allah bai yafe maka ba. Yanzu kun ga ɗan nan an masa gata uku: an masa gatan haihuwa, an masa gatan shayarwa, an masa gatan mai riƙe shi. Yau idan an wurgar da ɗa kan titi ya ake yi? Lokaci ya kar maka.
To, in an wurgar da mutum akan titi ake yi? Sai a ce ko tashi ya cin al'umma, sai a ce ai shege ne, ai shege ne, ai shege ne, ka a kula shi. Na ga lokacin ina Hizba irin waɗannan sai da na ɗauki guda 60 a kawo wani a kwali. Akwai wanda ma aka kawo ta bakin ofis ɗina, aka sa takarda a cikin kwalin aka aji, sai aka ce zuwa ga mai girma kwamanda, ni na haife ta ba ta hanya aure ba, kuma maimakon na kashe ko na siyar ko na wurgar, shine na kawo muku ku aji da wasiƙa. Aka ɗauko aka ce ga wata kuma. Wani bawan Allah ya zo ya ce shi a bashi zai riƙe, a bashi ya riƙe. Aka bashi ya yi ne ya riƙe. Da kun ga wannan shine babin kaba'ira da zunub, cewa aqida Ahlus sunna wanda ya mutu yana aikata sabo bai tuba ba, to yana ƙarƙashin mashi'a. Sai babi na ƙarshe shine babin abin da ya shafi shugabannin musulmi. Ahlus sunna suna tsaka-tsaki tsakanin murji'a da khawarij a cikin babin shugabanni. An ce shugaba, muna da shugabanni uku a Najeriya. Akwai shugaban siyasa Muhammadu Buhari, akwai shugaban musulmi sarkin musulmi mai hedikwata a Sokoto, akwai shugabannin musulmi malamai ga suna a zaune. Waɗannan su ne shugabanni uku. To aƙida Ahlus sunna a kansu su ukun nan akwai aƙida sai ka faɗa ɗayan uku. Akwai aƙidar guluwi, akwai aƙidar jafa'i, akwai kuma aƙidar tsakatsaki. Me aƙidar jafa'i? Me aƙidar jafa'i akan wannan shugabanni? Me aƙidar jafa'i? Zagin su, cin mutuncin su, tozarta su, la'antar su, wulaƙanta su, tozarta su, yaɗa laifuffukan su, a menene, la'antar su. To wannan ita ce aqidar khawarij a cikin wannan babu. Akwai kuma jafa'i ne wannan, guluwi kuma a cikin babun su, wanke su, kakkare su, menene shine murji'a ko sune irja'i, cewa ba sa laifi kwata-kwata, rashin ganin laifinsu kwata-kwata, komai suka yi daidai ne. To wannan kuma ka faɗa ka zama murji'i. In ka ci mutuncinsu a fili ka zama khawarij. In ka ce kuma masumai ne su, to ka shiga babin irja'i da kuma rafida. Rafida su ne masu cewa shugabanninsu masumai ne, kuma ka faɗi ga babin irja'i masu cewa ba sa laifi kwata-kwata. Ahlu suna laifi, suna kuskure kamar kowa, amma hanyar da ake musu nasiha ce ta bambanta da yadda khawarij suke yi. Wannan babin yana da muhimmanci shi ma a wannan zamani. To a ƙarshe muna fata abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada. Kusan abubuwa 70 na ruwaito, kuma gashi ko 10 gume ba. Amma abinda zan ce shine akwai littattafai da ya kamata a koma gare su, littattafan Ahlus sunna wal jama'a. Akwai aqidatul wasitiyya da sharhohinta. Akwai wani malami da na jayi nasiha cewa duk Ahlus sunna lalle ya zama yana da littafai guda uku. Kar makalla zan yi wasiya dan jira. Yace duk Ahlus sunna ya kamata a ce yana da littafai guda uku. Waɗannan littafan ba siyan su zaka kasa su a maktaba ba ka aje, a'a, su zama abokan hira, ka si baki kirin su Dauda su dinga yayyagewa saboda yawan karanta su da kake kullum. Akwai sharhi kitabut tauhid, Taisir Azizul Hamid, ka rubuta shi wannan, duk inda yake ka nemo shi, ko rigar ka siyar ka nemo shi. Akwai sharhul aqidatul wasitiyya na Abul Izko Al-Hanafi, ka nemi wannan littafin, ka zama lalle kana da shi. Akwai mai tahqiqi, akwai mai sharhi. Akwai tahqiqin Sheikh Muhammad Nasir Din Albani, akwai na su Turki mai mujalladi 2. Wannan littafin ba wai aje shi zaka yi a maktaba kai ado da shi ka dinga decoration ba. In zai ga mutum ya cika tafai a bayansa yana karatu, duk decoration ne. In ka ce me a cikin wancan littafin bai sani ba, amma ya cika su a baya, sa a baya yana decoration da su. To littafin Ahlus sunna ba na decoration bane, na karatu ne. Sannan littafi na uku wanda ya kamata a ce kana da shi Bayan wancan guda biyu da na faɗa wanda zai maka ta'arifin aqida Ahlus Sunna a taƙaice, akwai littafi na Sheikh Usaimin mai suna Muktasaru Aqidat Ahlus Sunna wal Jama'a. Littafi ne bai fi shafi 100 ba. Waɗannan littattafan guda uku, ko baka karanta wani littafi ba, ka lizanci waɗannan littattafan. Komai suka kawo, za su kawo aya da hadisi da fahimtar magabata. An gane ko? To Allah ya sa mu dace, Allah ya mana muwafaka. Abinda muka faɗa daidai, Allah ya ba mu lada, inda muka yi kure kuma Allah ya yafe mana. Tambaya yanzu zan yi ko sai tambaya ta farko? Ahlus Sunna wal Jama'a a cikin babu kaba'ir suna tsaka-tsaki. To suwaye a saman, suwaye a ƙasa? Ga wani can mara hula. Kai ka juya ka kalli wani, ba ka da hula, ga kana bakin ƙofa. Tashi to, eh, zo matso gaba. Na'am. Aha. Suna tsaka-tsaki a cikin babin wanda ya mutu yana aikata kaba'ira, tsakanin wadawa na saman. Aha. Suwaye a saman waɗanda aka ce in kai haka ka tarar da su, wannan kuma kai ƙasa ka tarar da su? Suwaye a sama? Rafida. A cikin babin aikata karmakan la zauna. Ga wani mai hula can. Taso, eh, kai. Eh, ka amsa ko daga ina ba ka amsa. Ga speaker ne. Na'am.
Sama su ne Khawarij, ƙasa su ne Al-Murji'a.
Allahu akbar. Su Murji'a sun ce ko mai laifin da kai ba zai tafi tawaye imaninka ko a'a, imani la yazidu wala yanqusu. Da aka kai duk abin da kai dai ka ce la ilaha illallah ka sha. Su ko waɗancan suka ce in ka sha giya ka mutu baka tuba, to mukhalladun finnar, ka tafi wuta da kai da Fir'auna gidanku ɗaya. Ahlus Sunna suka ce a'a, ka aikata laifi, imaninka ya tauye, kuma ka tafi ƙarƙashin mashi'a, insha gafara lahu sha azabahu. Allahu akbar. Aina me sunanka? Aina kake karatu? Daga ina ka zo service? Daga Bauchi? A ka san wannan malamin? Allahu akbar. Ai me kake, me ka karanta? BA Arabi. Allahu akbar. To Allah ya sa ka ci gaba da karatu har ka zama abin alfahari ga musulunci da musulmi. Ku ce amin gaba ɗaya. To ku masu amin ɗin, a nan ne abin yake. Wani a cikin ku da ya ce amin, Allah zai yadda. Amma ba a san shi, wataƙila ma ba a bashi gurin zama ba. Sai tambaya ta biyu. A cikin babin sahabbai, Ahlus Sunna suna tsakiya. Akwai wasu a sama, akwai wasu a ƙasa. A cikin babin sahabbai. A kai ka daga hannu? Na'am. A cikin babin sahabbai, mu aqidar mu ta akan sahabbai Ahlus Sunna, to akwai wanda suka saba mana suka yi guluwi, akwai wanda suka saba mana suka yi jafa'i.
Akwai Shi'a da Nawasib.
Allahu akbar. Haka ne sheko? Ga professor nan, haka ne mala a bashi kyauta. Kai me su a dama da wannan ta ci gida ne gaskiya ne. Babban alarama ne ko? A ai ya amsa. Ai ya amsa, akrama kallah. Ka amsa alarama. Allah ya ba albarka alarama. Allah ya baka ilimi mai amfani. Haka kamo wannan professor ka wuce shi. Ku ce amin. Kuma ka kusa aure alarama. To Allah ya sa ita ma alaram ya ce sosai. Allah ya sa wacce za ta ƙara maka tabbatuwa ne akan sunna. Tambaya ta uku. Tambaya cikakken mutum ake cewa akarama.
Ya kusa zama.
A'a, ya kusa ai rabi ne yanzu. Saboda yana da Qur'ani ya zama rabi. Takawa kenan, to kuma rabin shine aure. Wanda ya aure ya cika rabin addinin sai ji tsoron Allah shine rabin akramakallah. Mun faɗi sunayen da Ahlus Sunna suka shahara da shi guda 10, zai faɗi biyar? Da yawa. Ai na ga duk kusan ku ne fa. Ga wani can ta dama. Zo. Ko amsa daga nan, ko kuma ga speaker nan.
Ana cewa ahlus sunnati. Aha. Ɗaya. Ah. Ka ɓata wani akar magana. Na'am. Tsakiya, tsakiya ne ba ɗauko ba, ga wani a tsakiya. Na'am. Ka ɗaga murya.
Na ɗaya, ana cewa ahlus sunna. Na biyu, ana cewa ahlus sunna wal jama'a. Na uku, ana cewa aljama'a. Na huɗu, ana cewa ahlul athar.
Allahu akbar.
Na biyar, ana cewa
Ka kowa cewa ka ce ka. Na'am. A baki ko? Allahu akbar. Ya sunanka? Ina kake karatu? Duk ka ƙara karatu a karatu. Ok, to. Har zan ce Allah ba mu albarkacin ka ƙare karatu. A to Allah ba albarka alaramma. Kai ma kana layin wannan alaramma kenan. Wannan duk training ɗin professor yasa suke ta cinyewa. To sai tambaya da muka yi cewa akan Alƙur'ani da sunna, mun faɗi wasu siffofi da ahlus sunna suka riƙe Ƙur'ani ta waɗannan ɓangarorin da kuma sunna ta waɗannan ɓangarorin. Kai, wannan na gaba gaban nan, ga wani na mara hula. Na fi son marasa hula na su ɗaga hannu, na ga kamar tun da duk mai sa hula kawai cire tasa ba. Na'am. Me? Tartilan wa amalan wa fahaman wa tafsiran wa tadbiqan ko? Allahu akbar. Aka ce ahlus sunna sun riƙe Qur'ani tilawatan wa hifzan wa fahaman wa amalan ko tadbiqan. Saboda haka ka cinye wannan. Me sunanka? Ina kake karatu? Ka gama ko kana yi? Me kake so a roƙa ma yanzu? Babanka ka wannan ma albarka. Yace a duniya ba wanda yake so irin aiwa babansa addu'a. To in babanka yana nan da rai, Allah ya sa ku zauna lafiya da shi cikin albarka da sunna. In ya rasu, Allah ya sa yana aljanna. Sai tambaya ta ƙarshe. Wannan zan ba prof dama, shi zai wannan tambayar. Prof, na baka. Ai a cikin karatun ne. A baya nan? A to an da kanka dokta. Dama kai ka zo da wannan ja'izar, kuma da kai aka fara. Malam Bashir, a Malam Bashir. Eh, ya nuna shi, ai kai dai. Sai in ka wakilta Malam Bashir. To bari mu ji. Tambaya ta ƙarshe mai wannan ja'izar. Bismillah.
To, Malam ya tambaya game da wannan matsayin ahlus sunna ga shugabanni. Nabi ya kawo shi ne na ƙarshe ko ya kawo wannan. To da haka ya ce ahlus sunna tsakiya suke, akwai waɗanda suka yi guluwi, akwai kuma waɗanda suka yi jafa'i. To da haka yanzu muna so a kawo mana wanda suka yi guluwi da jafa'i, tunda ahlus sunna tsakiya suke. To ban ga mara hula ba. To ga wani can mara hula.
A wannan yaro yaro ne ya taso, wannan ya kamata ya taso. Da wannan ina jin to ha Allah ramani a wannan ai wannan in ya amsa wannan ya kamata a ƙara mu da kyauta.
Masu jafa'i su ne masu ɓaci ne, su yaɗa shi, su tozara shi, su gama yi mummuna fahimta.
Masu guluwi fa?
Masu guluwi su ne.
Gaskiya a matsayin abin nan Dr. Ibrahim da Sina ya ce a matsayin sana da gani yanzu ka tambaye sunan Ronaldo ya sani, amma har ya ƙoƙari ya zo karatu kuma ya shigo masallaci ya samu guri kuma har ya amsa, ya kamata ya cinye. Ya fahimci karatu, amma auna man wanne ne a sama, wanne ne a ƙasa. Ka dai gane cewa ahlus sunna ba sa wanke shugabanni su ce ba sa laifi kwata-kwata, ko ba sa zuwa su ta zagin suna cin mutunci suna wulaƙanta saboda sun yi kuskure ko. To ga kyautarka. Me sunanka? Ina kake karatu? Secondary school kake? To Allah sa ka gama cikin nasara, ya sa ka zama babban mutum zai alfahari da kai. Ga kyautar ka nan. Allahu akbar.
Jama'a, an zo ƙarshen karatu. Abinda muka faɗa daidai, Allah ya ba mu lada. Inda aka samu tuntuɓe ko harshe ya yi kuskure, duk ga malamai, ina jin za a gyara kafin mu tashi insha Allah.
Jazakallah khair ya Sheikh, Allah ya saka da alheri. Muna godiya. A hakika malam ya yi lacca mai ma'ana, mai daɗi, mai nishaɗi. Kuma za ka iya cewa an ci Ahlus Sunna ba ma can ƙololuwa, ba ma kuma can ƙasa. Siffar mu dai kamar da Allah ya ce, wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasata litakunu shuhada 'ala an-nas wa yakuna ar-rasulu 'alaykum. Sannan malam ya ambata mana wasu daga cikin alamun da zaka iya gane Ahlus Sunna, su ne masu kaza, su ne masu kaza. Irin yadda Allah madaukakin sarki ya faɗa mana alamun da za mu iya gane shugabannin Ahlus Sunna, manya a cikin Ahlus Sunna, jagorori a cikin Ahlus Sunna, wanda in baka yi irin nasu ba, sunnar ka bata cika ba. Fa in amanu bi misli ma amantum bihi faqad ihtadaw. Sune sahabbai wanda Allah ce ta'arifuhum bisimahum, shine sima Ahlus Sunna, alamatu Ahlus Sunna malam ya ambata mana. Allah ya saka wa malam da alheri. Da an ce za a amsa tambaya, to amma mu da muke sallah ma da wuri gabaninku, lokacin sallar mu ya ja da yawa. Ina nufin kuma da kuke sallah bayan mu da minti 30, mu mutanen gabashin ƙasar nan wanda kuɗin aikin hajji ma namu bai kai naku ba saboda yadda muke kusa da Maka. Dole mu janye wannan bigire na tambayoyi, amma za mu ba wa shehin malami. Ai ba kai ka faɗa ba, kuma ba shawara aka yi da kai ba, kuma jama'a suna so su ji muryarka. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ƙara maka lafiya, ya ƙara maka dacewa. Jama'ar Sokoto, bari in faɗa muku wani abu. Ni ban san Malam Bashir Ahmad Ɗan Hili ba da can. Wanda ya fara nuna min shi shine malamina, Malam Dr. Muhammad Sani Umar Rijiyar Lemo. Ya ce mini akwai wani malami da ya gan shi a YouTube, ya yi wasu jerin laccoci mai masu taken jana'izar 'yan kogo. Sai malam ya ce lalle ka neme shi, ka tuntuɓe shi, ya kamata wannan abin nasa a ɗauko a saka a Sunna TV, jama'ar Najeriya duka su gani. Kaga masu abun su suke ba da shaida akan mai abun. Kamar yanzu Mangali ya ce kai, lalle wani na da kuɗi, ko a ce Dangote ya ce kai, Malam Mansur ɗin nan bayan ilimin ku akwai kuɗi, sai mu yadda. Amma yanzu haka wani almajiri dan ya ga rigar malaman nan a wanke ce suna da kuɗi, ya ga ba za a ɗauka ba. Saboda haka malam, muna ƙaunar ka, muna son ka, muna kuma sauraron ka. Ubangiji Allah ya baka lafiya, Allah ya sa albarka a cikin lamuranka. Sannan zaɓin kai magana kuma wannan ba naka ba ne ba, ko ba haka ba? Kai ma kana da shugabanni, shugabanninmu ne malamanmu nan suka ce ka yi. Saboda haka na san ba za ka ki ba.
الحمد لله رب العالمين.